Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Sojojin gwamnatin Libya na shirin kaddamar da farmakin da suke fatan na ƙarshe ne akan masu fafutuka na ƙungiyar IS da ke birnin Sirt. Yaƙi da cutar shawara a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da kuma Angola, miliyoyin jama'a ne aka yi wa allurar rigakafi daga cutar. Za mu kuma gana da Kallabi cikin rauna, matar da ita ce ta farko a Masar da ta samu horon ba da kariya ga manyan mutane. Sojojin Libya suna shirin ƙaddamar da abin da suke fatan zai kasance farmaki na ƙarshe akan mayaƙan IS a birnin Sirt. Tuni dai aka yi wa mayaƙan na IS ƙawanya a unguwanni biyu na birnin, amma sojojin na gwamnati sun dakatar da farmakin ne domin baiwa ɗaruruwan fararen hula da suka makale damar ficewa daga birnin. Yanzu dai ana jin za a fara kai farmakin ne a ƙarshen wannan makon. Da wakilin BBC Feras Kilani ya samu izini na musamman domin zuwa filin daga a birnin na Sirt. Gade Yusuf Tijani da ƙarin bayani.
Har zuwa 'yan kwanakin da suka wuce, wannan birnin ya kasance wata matattarar ƙungiyar IS a Libya. Wannan ginin shine ofishin gudanarwarsu, amma yanzu fayau yake. Yanzu dai mayaƙan IS ɗin na unguwanni biyu ne kawai a birnin. Waɗannan sojojin sun ce suna sa ido a kan ɗaya unguwar daga inda suke, amma kuma suna fuskantar turjiya.
هذا ما عاق تقدمه، لكن بإذن الله إن شاء الله.
'Yan bindiga daɗin IS sun katse mana hanzari, amma dai da ikon Allah za mu gama da su a farmaki na gaba da za mu kai.
Gwamnatin haɗin kan Libya na tura sojoji domin harin da suke shirin kaiwa. Amurka za ta taimaka ma dakarun gwamnatin kai hare-hare ta sama akan mayaƙan IS ɗin. Sai dai wannan al'amari ne mai sarƙaƙiya, saboda akwai farar hula da ke ƙarƙashin ikon mayaƙan. Sirte dai birni ne mai mahimmanci ga Libya saboda shi ne mahaifar marigayi Kanar Gaddafi, wanda ya manya-manyan gine-gine da dama a garin. Amma abin da ya saura a birnin yanzu kenan, bayan shekara ɗaya da rabin da aka yi ana gwabza yaƙi. Wannan ginin ne 'yan IS suka yi amfani da shi a matsayin kotu.
Daga wannan ginin ne suka yi ta yankewa mutanen birnin hukuncin kisa saboda sun ce suna aiki ne da shari'ar Musulunci.
Da alama dai za a fatattaki mayaƙan IS daga wannan birni a 'yan kwanaki masu zuwa, abin da zai kasance wani babban cikas a gare su, amma kuma ba ƙarshen yaƙin kenan ba, saboda barazanar da ake fuskanta daga gare su na nan.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ana gab da kawo ƙarshen wani kamfen gaggawa na allurar rigakafi daga cutar shawara a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da kuma Angola. Miliyoyin jama'a ne aka yi nasarar yi wa allurar. Mutane kusan 400 ne dai cutar ta hallaka a ƙasashen biyu. Girman annobar ta sa yawan alluran rigakafin da ake da su a duniya ya ragu a bana. Ga dai rahoton Haruna Shehu Maraba Jos.
Shin ko kun san abin da ya sa kuke buƙatar rigakafi? Ana so ne a hana ciwon shawara yaɗuwa a faɗin Kinshasa.
Ana ci gaba da yi wa mutane rigakafi. Yanzu kusan rabin ɗalibai ne a makarantu. Ana yi wa mutane allura a kafaɗarsu ta kare su daga ciwon shawara. Wannan cibiyar rigakafin ta wucin gadi a wata makaranta ne a gabashin Kinshasa. A nan ne kuma aka haɗu da wannan matar. Tana daga cikin mutane na ƙarshe da aka yi wa magani. A baya ta yi fama da ciwon shawara.
Lalle kwanana ne dai kurin a gaba, an kwantar da ni a asibiti. Na sha barci sosai, na yi fama da zazzaɓi mai zafi da kasala, amma yau na samu lafiya.
Kinshasa birni ne da ke da mutane fiye da miliyan 10. Akwai matsalolin kayan aiki ga wannan aiki na rigakafi. Ana buƙatar a ajiye sinadarin rigakafin a cikin sanyi. Wannan ɓarkewar cutar kuma ta zo wa kowa da mamaki. Babu wadatattun magungunan rigakafin. Aƙalla kuma yana ɗaukan watanni 6 kafin a yi maganin guda. Saboda haka ana ba mutane maganin ne ɗan kaɗan da zai iya ba su kariya ta shekara ɗaya.
Wannan zai tabbatar da mutane a Kinshasa sun samu kariya. Rigakafin zai kare su a yanzu da aka samu ɓarkewar cutar da kuma a lokacin damana da ke tafe. Sannan bayan watanni 12 da maganin zai yana aiki, za a sake yi wa mutane wani rigakafin na samun kariya a rayuwarsu.
Cizon sauran da ake kyankyasa a wuraren da ruwa ke taruwa ne dai ke kawo ciwon na shawara, abinda kuma ke nufin akwai buƙatar masu fafatukar yaƙi da cutar su shiga wurare marasa tsafta domin magance matsalar.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An kwashe dubban fararen hula daga garin Daraya na kusa da birnin Damascus na Siriya bayan an cimma yarjejeniya ta kawo ƙarshen ƙawanyar da sojojin gwamnati suka yi wa yankin tun 2012. Haka kuma a ƙarƙashin yarjejeniyar za a ƙyale ɗaruruwan 'yan tawaye su fice daga garin. Wata babbar kotu a Faransa ta dakatar da haramcin da wasu garuruwa a ƙasar suka yi wa mata musulmi na saka kayan nan na ninkaya da ke rufe jiki ruf, wato burkini. A nan gaba ne kotun za ta yanke hukuncin ƙarshe kan koya haramcin yana kan ƙa'ida ko kuma a'a. Wani lauya a wajen kotun ya ce mutanen da aka ci tara saboda al'amarin za su iya neman a mayar musu da kuɗinsu. 'Yan sanda a Zimbabwe sun yi amfani da hayaƙi mai sa ƙwalla da kuma mesa ruwa domin tarwatsa masu zanga-zangar neman a kawo sauyi a tsarin zaɓen ƙasar. Jami'an tsaron dai sun yi biris ne da umarnin da kotu ta bayar na cewar bai kamata su yi katsalandan ba. Masu zanga-zangar sun yi ta jifa da duwatsu tare da cinawa tayoyi wuta. Tun da shugaba Robert Mugabe ya ce zai yi takara ne ake tashin hankali akai-akai a ƙasar ta Zimbabwe. To a yawancin lokuta dai mata na fuskantar wariya da cin zarafi a Masar. Sai dai wata mata na ƙoƙarin canza tunanin da wasu jama'a ke da shi a game da matan. Hin Waji Otman ita ce macen farko a ƙasar ta Masar da ta samu horon ba da kariya ga manyan mutane. Haka kuma tana horas da sauran mata yadda za su kare kansu. Gare Yusuf Tijani, wato Yusuf ya kasai da ƙarin bayani.
Wannan ita ce mace ta farko mai aikin ba da kariya ga jami'ai a Masar.
Sunana Hind Wajid Osman, na yi karatun yin maganin rauni ta hanyar atisaye da 'yan wasa da ke samun raunuka. Tun ina 'yar shekara 14 nake koyon dabaru na kare kai.
Ƙwararriya ce wajen atisaye, ta samu horo na amfani da makami don kare wasu. Yanzu ita ce mace ta farko da ma'aikatar cikin gida ta bawa horo a hukumance.
Ni ce mace ta farko da na samu horo na ba da kariya ga jami'an gwamnati.
Hindu tana kuma koya wa mata yadda za su kare kansu daga cin zarafi na lalata. Wani abu da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kaso 99 cikin 100 na mata a Masar sun fuskanta. Sai dai kuma tana shan suka wajen wasu, cewa tana yin aikin maza.
Ni ce mace ta farko da ke ba 'yan wasan wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa a cikin ƙasa horo. Da farko 'yan wasan sun yi mamaki gani na mace, amma daga baya sun sauya tunani da suka ga yadda nake aiki.
Hindu bata damu da maganar mutane ba cewa tana aikin maza.
Da farko surutan jama'a na damuna. Mutane na cewa aikin da nake yi ba na mace ba ne, amma ni bana tunanin wannan aiki na wani jinsi guda ne. Har yanzu ina ji na a matsayin mace, kuma ina jin daɗin abin da nake yi.
To a fagen wasanni kuma, hukumar UEFA ta ce za ta tabbatar da gurabe huɗu kowannensu ga Ingila da Spain da Italiya da kuma Jamus a gasar cin kofin zakarun Turai daga kakar wasanni ta 2018. An ɗauki matakin ne don hana wasu kulob-kulob ficewa daga gasar bisa rashin jin daɗinsu da yadda aka tsara yarjejeniyar nuna wasannin gasar Premier a talabijin, wadda ke nufin kulob na kuta zai iya samun kyautar kuɗi fiye da zakaran Turai. Arsenal ta amince ta sayi ɗan wasan bayan Valencia Shkodran Mustafi. An shirya za a duba lafiyarsa a yau a nan London. Shi ma ɗan wasan gaban Deportivo La Coruna Lucas Perez. Likitocin Arsenal za su duba lafiyarsa a yau. An naɗa tsohon ɗan wasan gaban Faransa da kuma Arsenal Thierry Henry a matsayin mataimakin kociyan Belgium. Henry zai yi aiki ne tare da Roberto Martinez, wanda a yau ya bayyana jerin sunayen 'yan wasansa da za su fafata da Spain a makon gobe a wasan sada zumunci. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali ke fatan mun kwana lafiya daga nan London.